Haba, haba jama'a, saboda Allah, a ce a cikin gida ba mu huta ba, a kan hanya ba a huta ba, a kasuwanni ba a huta ba, wurin neman ilimin da za a san rayuwa ma ba za a huta ba. Ina ake saka mu saka rayuwarmu? Ina ake son mu sa rayuwarmu? To ga shawara guda ɗaya. Kar mu manta, a shekarar 2015 makamancin irin wannan ibtila'in ya taso, kuma wallahi azima an samu mafita ne da addu'o'inmu da kuka da muka tsaya muka yi, muka jajirce, muka roki Allah. A ce har makaranta a zo a kwashe 'yan mata, da muna jin abin shiru, har muna kallon irin an fara samun ci gaba. To wallahi azim abin ya fi ƙarfin wasa. Dole sai mun koma ga Allah, mun gyara laifukan muka gyara laifinka, ki gyara laifinki, kowa ya gyara saban da yake ma Ubangiji. Mu roki Allah, mu gaya mishi kukan mu, don wallahi gwamnatin mu ta kasa, ba ta iya ba, ba za ta iya ba. Jami'an tsaro ba za su iya ba, yan bangan da muke da su ba za su iya ba. Magana gaskiya ita ne mu tashi mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu gaya mu sarki guda ɗaya wanda shi ke maganin komai. Wallahi ba abin da ya fi ƙarfin shi. Mu yi addu'a, mu yi addu'a, mu yi addu'a, Allah ya kawo mana mafita a ƙasar mu Najeriya. Abin da ɓacin rai malam, kai